Bari in faɗa maka, a dawo magana sasanci da Matawalle ya yi.
Na'am.
Tun da aka yi sasancin Matawalle, shi wanga Hasu da ɗin da shi Murtala ka magana a kai ne. Tun da aka yi sasanci zamanin Matawalle har yanzu. Waɗannan ƙauyukan da suka shahi tun daga Galadi, Katuru, Tubali, Tsibiri, nan dole ka wuce sai ka yankana da inda ya yi area da Maradun Local Government. Shi dai a ƙarƙashin shi wannan Haru ɗin, duk wanda area take. Babu wani ɗan yankin da waɗannan mutanen sun ka sake sata, sai dai su tsallaka wani gari su je su ɗauko. Amma nan area bai sake bari an ka saci wani ba.
Allahu akbar.
Har yanzu ga da aka magana ta yamuce, ta lalace.
Har yanzu akwai sauƙi kuma tasirin wannan sulhun ne na Matawalle.
Yawwa, tun sulhun Matawalle.
Allahu akbar.
In ka ga an ɗauki wani yankin nan, to sai dai yaran Turji su tsallako daga can gabacin Shinkahi su zo dole ko su zo wani gari su saci mutum, amma shi wannan area ya tsare. Duk da harka ce dai ta ga shaye-shaye, ga jahilci, yaran da suke ƙarƙashin su wasu. Ka san ba yadda za a yi ka tara irin waɗannan mutane a ce kowa ya ji magana ka, kafin ya sani wani ya ji ya yi wani abun.
Haka.
Amma duk da haka nan magana ɗaukan mutane gaskiya babu ta.
Alhamdulillah, Allahu akbar.
Maganar da ka ji Turji na faɗi cewa akwai kwatar yankan mutane a Shinkahi, wallahi ni na rantse maka da Allah, mu ganau muke kuma mun san akwai ta. Da lokacin.
Allahu akbar.
Da lokacin jiran ɗaya aka yi bayan lace zo kasuwar Shinkahi a kama a kashi.
Allahu akbar.
Kuma wallahi tallahi
Misali waɗanda ake kashe masu laifi ko marasa laifi?
Babu wani magana bincike, kawai ga lokacin ta yamuce, yan sa kai sun yamuce kawai, ba mai laifi ba mara laifi, kawai dai bayan lace aka su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji abubuwa waɗannan abin da aka yi na wannan rashin mutunci can baya, wallahi su ne malam sun ka kawo matsalar da ta ja mutane suke cikin matsalar da yanzu ana ma tunanin yaushe ne Allah zai cire ma mutane cikin wannan matsalar.
Allahu akbar.
Bari ka san wani abu, duk lokacin da an ka tura sojoji sun kai musu wani abu ko, wallahi tallahi kan uwayenmu da mu za su huce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lokacin da aka tura sojoji kuma wallahi ku dai ba mu duk ba ma ba man da aka cewa wajen har yanzu shekara 16 har ba a taɓa jefa ba mai kashe wani ba.
Cikin su 'yan ta'adda.
Cikin su barayin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har yanzu ba a taɓa jefa bam a ce ga bam, wallahi akwai lokacin da wallahi an ba aka haɗe Afghanistan kaci a kan ruwan bama ba mai wannan dajin namu da naka faɗa maka kilomita 300 sama ma da haka, tun daga dajin Gundumi har Birnin Gwari.
Allah ne Allahu akbar.
So mu muke cikin bala'i, mu muke cikin tashin hankali, mu muke tawa ce da cin mutunci da walakancin da yan sa kai ne masu. Wallahi rayuwa ta ɓaci tun wannan lokacin sun ka shiga wannan harkar.
Ka san daga ciki idan mun ce wasu su zaluntar su aka yi, sai su Malam Murtala su ce to me aka yi musu?
Wallahi malam, lokacin da sa kai ta fara wannan abun an zalunce su.
Allahu akbar.
An zalunce su, ita dole ma ƙarƙashin Moriki ta.
Na san Moriki.
Akwai wasu iyayenmu da aka yi ma wani kisa, yan sa kai suka yi musu a ƙofar sarkin garin, kuma emiya ne a nan Moriki.
Inna
A nan Moriki a hadda tsoho ɗan shekara 70.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi aka yi kwantar da su aka yanka da mai sara da mai mi, sai da aka kashe mutum biyar ƙofar gidan sarki, babu gaira babu dalili. Menene laifinsu? Laifinsu suna zaune a wani ƙauye, ƙauyen wanda ana ganin kawai barayi suna zuwa ƙauyen, to laifin su ne, to waɗannan mutanen su ma duka barayi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa, abin da su ɗan sa kai suka ɗauka, in dai garin ku kuna zaune ku ba ku gudu ba, to in dai ɓarawo zai shiga garin ya fita, to tare kuke da shi.
To malam, yanzu irin wannan maganar fa, in ba ku da kuka fito yankin ba, in mutum ya faɗa sai a ce mai yana goyon bayan su.
Sannan bari in faɗa maka, a dawo magana sasanci da Matawalle ya yi.
Na'am.
Tun da aka yi sasancin Matawalle, shi wanga Hasu da ɗin da shi Murtala ka magana a kai ne. Tun da aka yi sasanci zamanin Matawalle har yanzu. Waɗannan ƙauyukan da suka shahi tun daga Galadi, Katuru, Tubali, Tsibiri, nan dole ka wuce sai ka yankana da inda ya yi area da Maradun Local Government. Shi dai a ƙarƙashin shi wannan Haru ɗin, duk wanda area take. Babu wani ɗan yankin Da waɗannan mutanen sun ka sake sata, sai dai su tsallaka wani gari su je su ɗauko, amma nan area bai sake bari an ka saci wani ba.
Allahu akbar.
Har yanzu ga da aka magana ta yamuce ta lalace.
Har yanzu akwai sauƙi kuma tasirin wannan sulhun da ya Matawalle.
Yawwa, tun sulhun Matawalle.
Allahu akbar.
In ka ga an ɗauki wani yankin nan, to sai dai yaran Turji su tsallako daga can gabacin Shinkahi su zo dole ko su zo wani gari su saci mutum, amma shi wannan area ya tsare. Duk da harka ce dai ta ga shaye-shaye ga jahilci, yaran da suke ƙarƙashin su wasu. Ka san ba yadda za a yi ka tara irin waɗannan mutane a ce kowa ya ji magana ka, kafin ya sani wani ya ji ya yi wani abun.
Haka.
Amma duk da haka nan magana ɗaukan mutane gaskiya babu ta.
Alhamdulillah, Allahu akbar.
Ko ba gaskiya ba? Duk wanda kuma zai faɗa maka haka nan, amma matsaloli ba wai an ce sun ƙare ba. Akwai matsaloli yau a yau kaddara tana iya tusawa wasu su zo da rashin mutunci, wasu yara a ce an bigi wani ko an anshi wani abu, har kashewa ma wani lokacin ta iya kaddara ta kawo a kashe wani. Amma satan mutane shi dai ko da dai da munafiki ya yi sulhun nan, to wannan area bai sake bari aka saci mutum ba, ko ba gaskiya ba?
Allahu akbar.
Yawwa, sannan ko maganar da suka yi cewa sayan dusa menene menene, shi Matawallen ai yayi magana abin da yasa suka ba su dusa ga wannan lokaci saboda kwantar da hankali da kwantar da tarzoma, a jawo hankalin su cewa saboda kamar mutum ne kan son ka shigar da shi addinin musulunci, sai ka fahimci cewa matsala ta yana buƙatar wani tallafi. To ka in ka ba shi wannan tallafin, ta iya yiwuwa ta sanadiyar wannan tallafin ka ja ra'ayi ne a musulunci.
Wannan shi ne wal mu'allafatu qulubuhum, su ne waɗanda ake rarrashin zuciyarsu. A musulunci irin wannan ko zakka ya halatta a ba su.
Ehin, ga lokacin lallashin su ne aka yi, ana so su to su haƙura da duk abin da suka ji an yi musu na rashin mutunci, na rashin kyautawa. Wallahi ina tabbatar maka malam, ai lokacin da duk da sa kai ta cire wannan abun, ko da aure kuka yi da mutum ya kasa ka, to za a turo yan sa kai da daddare a bashi kashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu a wajen mu ka kira duk wanda an wannan area tamu ya san an yi wannan rashin mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To daga nan ne sai Allah ya duba lokacin yan sa kai suna da nasara, sai Allah ya juya nasarar, sai ya sake mayar da ita hannun barayin. Wallahi malam, ina tabbatar maku da ka kira duk wanda zai faɗin tsakani da Allah wannan area tamu haka wannan abu. Kuma yan sa kai da suka duk wanda za duk wani gari da zai kulla yan sa kai, to daga wajen mu ta taso. Duk waɗannan 'yan sabon birnin da suka zo waɗannan Gobirawan, to garinmu nan suka aje zango, suka sarkin wanda a sarki na 'yan sa kai har yanzu suna nan. Yawanci ma wasu da aka naɗa su shugabannin 'yan sa kan, wallahi malam, wani yanzu ya yi shekara 15 baya garinmu ya gudu, saboda ya san rashin mutuncin da an yanzu barayin na neman su sun gudu.
Inna lillahi.
Wani ya gudu saboda haka kawai, ko da mutum kaza ya taɓa sata, to ko da ya tuba bayan shekara 20 kawai sai a tado da magana idan akwai wani mai kiyayya da shi.
Inna lillahi.
To haka an ga ta wannan abun har ta juyi. Sannan amma hita mutum waɗanda za a tarewa a kan hanya bisa mota kawai a hitar da mutum a kashe. A ce ya yi kama da Fulani, ai daga ƙauye kaza ya fito. Bari in faɗa maka ma daga ƙarshe, magana ta ta ƙarshe ita ce. Yanzu ga maganar da aka yi, akwai wasu ƙauyuka waɗanda ƙarƙashin Moriki suke, Moriki ADC, Zurmi Local Government. An raba mutanen Moriki ba sa bari mutanen wannan garuruwan su shigo Moriki, su ma ba su zuwa can. An raba. Sai ka shigo Moriki sai dai ka shigo ta ɓoye. To ire-iren waɗannan abubuwan ne tun daga sa kai wannan abin ya taso.
To kaga malam, kafin ka sauka ka yi haƙuri, yanzu irin wannan malam shine mu da muke shiga mu ji irin wannan labaran a lungu da sako. Idan ka zo ka ce duk irin ta'addancin da mutanen nan suke yi, 'yan sa kai ma suna irin shi ko wanda ya fi shi, wai sai a ce kana goyon bayan barayi.
To malam, bari in faɗa maka wata magana, ba wai wani sifiliya ya tsallaka mu irin waɗannan ƙauyukan namu da ai yammacin Moriki da dole ba. Ko soja wallahi ana iya shekara 2 soja bai shiga wannan yankin ba.
Shekara 2.
Shekara 2 kuma daji ne za ka ɗauko shi tun daga dajin Gundumi, shine ya zarce wajen kilomita 300 har Birnin Gwari wannan dajin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Daji ne tun daga dajin Gundumi wancan na wajen Isa.
Tun daga can wannan dajin burtali ne har Birnin Gwari.
Subhanallah.
To mu mutum duk wani da zai koma wani wuri yana wasu maganganu, wallahi mu muna kallo ne wawa jahili akan wannan al'amarin, saboda bai shiga ƙauyukan ya ga rayuwar da muke.
Shine.
Mu yanzu yawanci mutanen mu duk wanda adda wurin zuwa ya gudu, kowa ya gudu.
Allah.
Iyayenmu ne da ba su da wurin zuwa sun hankura sun ban ma Allah. In mutuwa ta zo a mutu, in kuma ran yana nan a ci gaba da rayuwa.
To wanda bai san wannan ba shine sai ya ce a je a yaƙi, to yaƙin shekara nawa ana magana yaƙin nan?
Kuma idan mutum na mamaki ko kuma yana ganin wannan maganganun ƙarya ne, ya nemi don Allah mutanen da suke rayuwa wannan yankin, ko kuma ko ba saja yayi ba saja ya ce yana so a kai shi garuruwan nan da suke yammacin Dole.
Allahu akbar.
Ya je ya ga rayuwar da aka, ya je ya ga shin barayin da annan area nan akwai wani wanda ka iya zuwa ya gaya musu wata magana in ba da tattauna ba ko da wani abu.
Allahu akbar.
Domin abin da muka cewa kawai wannan al'amari mu mutanen wannan yankin mun ban ma Allah.
Allahu akbar. Allah.
Mun ban ma Allah. Mu yanzu rayuwar da muke waɗannan yankunan ba mu tunanin cewa gwamnati da za ta iya kawo mana ƙarshen wannan matsala, kawai sai dai Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yawa. Saboda yawanci mutanen nan uwa ɗaya uba ɗaya ake, ka san uwan mutum ka san baba ne. Wallahi wasu tozartawa ce da cin mutunci da walakancin da 'yan sa kai ne masu, wallahi rayuwa ta ɓaci tun wannan lokacin sun ka shiga wannan harkar.
Ka san daga ciki idan mun ce wasu su zaluntar su aka yi, sai su Malam Murtala su ce to me aka yi musu?
Wallahi malam, lokacin da sa kai ta fara wannan abun an zalunce su.
Allah.
An zalunce su, iyaka abin da za a cewa yanzu shi sun je ramuwa har sun wuce gona da iri. Yawwa, amma wallahi an yi lokacin da 'yan an zalunce su.
Malam, akwai wani soja da ya taɓa gaya wa malamin mu. Akwai wani soja da ya taɓa gaya wa malamin mu. Ya ce sa kai yake ya cike soja ya samu soja ya tafi. Ya ce wallahi in ya tuna abin da suka yi ma Fulani suna sa kai lokacin, haka kawai sai ya fashe da kuka, kuma yana ganin har yanzu kamar ba su rama abin da su yi musu ba na zalunci.
To malam, wannan al'amarin kawai abin da kuka iya yi ku yi, wanda ba ku iya ku ban mutane da Allah.
Allahu akbar. To Allah ya kawo mana
sauƙi. Mutane da Allah, kuma duk wani wawa ko wani jahili da zai bugo waya ko yana wasu maganganu, wallahi tallahi kila daga state ɗinsu ko local government ɗin state ɗinsu guda bai taɓa zuwa bai ga halin da ake ciki.
Haka ne.
Mu ba binni muka rayuwa ba, ba cikin gari muka rayuwa ba, ƙauyuka muke. Mu ka rayuwa cikin matsalar mu mun ka san me ake ciki. Mu mun ka san me ake ciki. Kai mu yanzu bari in haɗa maka wata magana malam, an yi shekara 3 zakkuwa bana waɗannan ƙauyukan, wallahi kamin a kai ka ga hukuma ta masarauta ko 'yan sanda su yi maka hukunci, sai dai su barayin za su yi maka hukunci. Babu wani sarki wanda ya sai ya tsallaka waɗannan ƙauyukan ya ce zai yi wani hukunci. Saboda an ban matsala ta girma tun lokacin da ya kamata a masu yin magana su yi magana a shiga cikin lamarin, kawai an ka ce kawai a Fulani ne kawai a kashe.
Inna lillahi wa inna
Yawwa, kawai a kashe. In cikin mota an kai ka, koda kana da ja Allah ya maka jar fata ko jar fuska kai kama da bai lace, kawai a kashe.
Inna
Haka ake yin waɗannan rashin mutuncin malam, shi yasa ita dama duk komi ƙarhinka komi yawanka, to in dai rashin gaskiya ta shiga ciki sai Allah ya karɓe nasarar daga hannunka ya maishe ta hannun wanda kaka zalunta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi haka aka yi. Kuma na san lokacin da masallatai a Zamfara lokacin ana goyon bayan 'yan sa kai, amma da an ka gane cewa rashin mutuncin su ya yawa, malamai za su hau huɗu ba suna cewa to 'yan sa kai sun fara wuce gona da iri. Sa kai suna abin da bai dace ba, a zo kasuwa a kama mutane a kashe. Maganar da ka ji Turji na faɗi cewa akwai kwatai yankan mutane a Shinkafi, wallahi ni na rantse maka da Allah mu ganau muke kuma mun san akwai ta. Ga lokacin.
Allahu akbar.
Ga lokacin jiran ɗaya aka yi bayan lace zo kasuwar Shinkafi a kama a kashe.
Allahu akbar.
Kuma wallahi tallahi
misali waɗanda ake kashe masu laifi ko marasa laifi?
Babu wani magana bincike, kawai ga lokacin ta yamuce, 'yan sa kai sun yamuce kawai, ba mai laifi ba mara laifi, kawai dai bayan lace aka so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaji abubuwa waɗannan abin da aka yi na wannan rashin mutunci can baya, wallahi su ne malam sun ka kawo matsalar da ta ja mutane suke cikin matsalar da yanzu ana ma tunanin yaushe ne Allah zai cire ma mutane cikin wannan matsalar.
Allahu akbar.
Shekara 16 mu yanzu.
Duk wanda zaka ji an ce maka an ware sa kai ko wani abu, wallahi daga waɗannan ƙauyukan namu ta ɗauko, daga Galadi, Sabon Binni, Galadi, Tubali, Tibiri, Dolan Moriki, Tudun Sansani, Kayan Maradun, a zarce waɗannan ƙauyukan su sun ka fara sa kai.
Allahu akbar.
Duk Zamfara State su sun ka fara harkar sa kai, daga nan tabba zama ta shiga ko ina.
Inna lillahi wa
Abin yayi da wuta ta yi wuta, wallahi su shugabanni yan sakan wasu duk sun gudu yanzu, ba su garuruwan su, wallahi sun ce.
Dole dole.
Ina gaya maka wannan. Har yanzu zaman da aka yi a kodan da wallahi gida bai zo ba, sun ce. To don haka mu abin da muka fata muka roƙo shine Allah ya shiga cikin wannan lamari ya yayyawa motar ruwa.
Amin.
Amma duk maganar da wani zai koma cikin gari ko wani abu yana maganganu, ai ƙyale su an kai menene menene, wallahi bai shiga ya ga mutanen da ka rayuwa eriyoyin nan bai ga halin da ake ciki.
Allahu akbar. Allahu
Ni yanzu nan gani nan da ka gani nan yadda nika magana ga yanzu kusan shekara ta 5 mata na ma na ɗauke su daga ƙauyen.
Allah sarki.
Ina nan Ekiti, sai dai in na jima ne abu da zani in je kai ko sallah da ta wuce, sallah babba ta bara da ta wuce, wallahi na je gida sallah, amma mahaifa na cewa so kai ka in je gari wani gari na tsaya.
Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwar da muka yi kenan. Kuma in mutum na gardama, shi mai maganganun ya koma can yana maganganun, wallahi labari ne aka kai mai dole wa ga da nika faɗa maka dole motsi, wallahi bai taɓa zuwa, sai dai ya ta titi ya wuce zuwa Shinkayi ya hange ta, amma bai taɓa shiga cikin garin dole ba ya ga gidan da yake cewa an yi maharu menene menene. Gidan ma da aka yi miki, sojoji sun zo daga baya suka ruguza gidan. Gidan da yake cewa an gina maharu dole, an gina gidan wannan dole, amma sojoji shekara 2 da ta wuce ma an ruguza gidan.
Allahu akbar.
To amma suna can zaune, mu ƙara cinna mana wutar bala'i dai suka yi. Mu mun yi son ma a tattauna ɗin sai su ban mu mu zanna lahiya da mu da iyayenmu. Amma duk lokacin da kuma malam bari ka san wani abu, duk lokacin da an ka tura sojoji sun kai musu wani abu ko, wallahi tallahi kan uwayenmu da mu za su huce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lokacin da aka tura sojoji kuma wallahi ku dai ba mu duk ba ma ba man da aka cewa wajen har yanzu shekara 16 har ba a taɓa jefa ba mai kashe wani ba.
Cikin su 'yan ta'adda.
Cikin su barayin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har yanzu ba a taɓa jefa bam a ce ga bam, wallahi akwai lokacin da wallahi an ba aka haɗe Afghanistan kaci akan ruwan bama ba mai wannan dajin namu da naka faɗa maka kilomita 300 sama ma da haka, tun daga dajin Gundumi har birnin Gwari.
Allah ne Allahu akbar.
So mu muke cikin bala'i, mu muke cikin tashin hankali, mu mun ka san me ake ciki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To mu muka san me ake ciki. Maganar daɗin rayuwa, maganar kwanciyar hankali, maganar menene, sama da shekara 16 mu kawai mun yi sallama da zaman lahiya. Muna nan dai mun ban ma Allah iko, saboda wani ba da inda za ya.
Allahu akbar.
Amma ka gudu, in ka gudu dai kowa ya san bala'in gudun hijira wa yake. To in ka gudu ka tafi wani wuri, ina za ka?
Allahu akbar.
Iyayen mu sun hankure wanda kwana na kare shi kenan, amma haka aka rayuwa.
Allahu akbar.
Kuma dole ga da nika faɗa maka ba wai ƙaramin gari ba ce ita dole ɗin, ward ce ƙarƙashin ward ADC suke, amma ka wani don Allah ya shiga burtu ya shiga dole ya ga halin da ake ciki. Ita dole balle ƙauyukan da a can tsallaken ta da to ka dawo duk haka irin sauran ƙauyuka suka rayuwa. Ni na faɗa maka rayuwar da muka yi ƙauyukan muke, ban faɗa maka ta wasu ba.
Allahu
Amma duk area Zamfara, duk inda ka san wani ƙauye, wallahi irin wannan rayuwa a kai.
Malam, ina godiya sosai, maganganun nan malam suna da tasiri.
Abin da muka fata, ku yi shiru kawai, ku ban mai zagi, ku bar shi da Allah.
Insha Allah.
Zagi a bar shi da Allah, wanda bai san me abin da ake ciki ba kawai ya koma ce ta maganganu ne. Yawwa, ya ta maganganu ne. In kuma mutum yana ganin ƙarya ce ko wani abu, to ya je waɗannan wajajen. Ko da jami'an tsaro ya kace zuwa ya zo ya gani in wurin na zuwa.
Inna lillahi.
Wai shi kadai ba. Sai dai ka ji ta titi ko kuma wani ya tura maka bidiyo ko wata magana ka yi amfani da ita, amma wallahi ƙarya mutum ya ce ya zo wannan wajen.